San yanda muka faro da kuma yanda muke yanzu da kuma ina za mu je. A zahirin gaskiya, a cikin harkar mu ta gidan Dabo, Allah ya yi mana ni'imomi da yawa, wanda sai daga baya kuma muka zo muka ringa nuna wa kanmu yatsu, har Allah ya kawo aka sami ɗan farraƙo waɗansu abubuwa wanda siyasa ta gwamnati ta shigo mana da ita, ta nemi ta lalata mana zumuncin ma gaba ɗaya. Don ma zan ce ta lalata zumunci da yawa na gidaje. A farko, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na farko ya yi iyaka bakin ƙoƙarinsa wajen haɗa zumuncin 'yan uwa, 'yan uwa kullum maganarsa 'yan uwa, mata, maza, yara, kullum maganarsa kenan. Har Allah ya kawo mana kan zamanin marigayi Sarkin Kano Ado Bayero, shi ma ya yi iyaka bakin ƙoƙarinsa. Da Allah ya kawo Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, sai ya zama ma wannan zumuncin ya fi ƙarfafa. Domin zamaninsa, ba zan mance ba, shi yake ɗiba ya tafi a je gidan Nasarawa a zauna da gidaje, a yi maganganu, ya ba da nasihohi, ya ɗauko tarihi, ya ɗauko littattafai wanda zai daɗa ƙarfafa mana zumuncinmu. Ya yi mana zumunci na inna na ha wanda har yanzu ba za mu samu kwatankwacin sarkin da ya mana irin wannan ba.
Kamar wanda bai san me aka yi ba a wancan lokacin ko kuma wanda ba ɗan cikin gida ba ne, da me zai iya tabbatar da haka a wani misali na zahiri, misali wanda kowa ma ya gani a jihar Kano?
Yanzu kamar misali, lokacin mulkinsa akwai gidaje da sun tafi sun kai shekara 100, wasu sun kai shekara 30, wasu 20, wasu 10, wasu gasu nan da yawa, gidajen da suke na 'yan uwa ne kuma sun tafi babu sarautar nan a gidajensu, kuma ba ma an ma fara manta da su a cikin zumunci. Amma sai da ya ƙarfin hali da ƙoƙari irin nasa ya dawo mana da su, muka zo muka haɗe gidaje, mata za su zo a cikin gida a zauna, wata kafi shekara 30 baka san ta ba, bata san ka ba, amma dalilin sai ya ringa haɗa kan gidajen nan har Allah ya kawo mu wannan yanayin, ya tabbatar musu da sarautunsu, ya mayar musu da ita gidajensu. Da yawa gidajen da sarautunsu sun riga sun mutu ma an daina jin su. Amma cikin ikon Ubangiji da irin zumunci nasa da ƙarfin zuciya tasa, sai da ya farfaɗo da gidajen nan wanda yake a zahiri ne ga su nan, ba sai na kama sunayen gidaje ba ma, saboda duk wani mutumin da yake da yaƙini a kai ko kuma yake da shakku zai bincika kuma zai tabbatar da abin da nake faɗa.
Kun ga irin zaman da ya yi a matsayinsa na Sarkin Kano a wancan lokaci da kuma irin gudunmawa da ya bayar wa ita kanta sarautar wajen ciyar da ita gaba da kuma yin wasu abubuwa waɗanda babu shakka abubuwa ne na tarihi a ita kanta tafikar da sarautar ta jihar Kano. Al'umma ma da dama an ga irin yadda suke samun abubuwa da dama, musamman taimako da kulawa da yake ba wa al'ummarsa. Ya za ku bayyana wannan a matsayinku na waɗanda kuke tare da shi a koda yaushe?
Alhamdulillah. Tun da aka kafa gidan Dabo an yi sarakuna masu inganci da karsashi, amma ta fannin taimako samun kamarsa yana da wahala.
Dalili?
Ai kuwa ni da nake da dalilai da yawa. Tun da ya shigo gidan Dabo, tun da ya shigo, daga ranar da aka ce ya shigo gidan Dabo, babu wani gida a masarauta ko gidan Dabo da bai ci arzikin Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ba. Harkar azumi shine mai ɗaukan hidima ya je ya yi wa iyalan duk mamata da suka rasu, iyaye magabata da kakanninmu. Harkar sallah zai kawo raguna zai bayar domin a je a tabbatar su ma sun samu abin da za su yi su samu su yi harkar layya. Harkar tufatarwa haka nan zai ɗauki zannuwa ya bayar mutane. Harkar abinci yau da gobe, ba wai sai lokacin azumi ko sai lokacin wani abu ya taso ba. Harkar magani na asibiti duk ya ɗauki gabarin duk gidajen nan. Na yi maka jam'u, babu gidan da bai ci arzikinsa ba ta fannin lafiya, fannin ci gaban ilimi, fannin cimaka, fannin rayuwa ta yau da gobe da kuma zamantakewa gaba ɗaya ma ta zumuncin. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya jajirce a kan wannan harkar, kuma har yanzu muna alfahari da shi har yau ɗin nan da yake ya zama Halifan Tijjaniya.
Ya bar sarauta kuma bai fasa ba, yana nan a yanda yake har ya fi lokacin ma da yana kan karagar mulkin ci gaba da wannan tagomashin. Wannan abu ne a zahiri, na ƙalubalanci duk wani wanda yake ɗan gida ne da ya je ya bincika ya ji irin abubuwan da ya yi na alheri, kuma har yanzu yana kansa kuma bai fasa ba.
Ana ta batutuwa musamman mutane da ƙungiyoyi a nan jihar Kano, har ma la'alla da wajen jiha suna ta batun buƙatarsa a daidai wannan lokaci ya dawo domin ci gaba da sarautar jihar Kano. Tuni an fara aikewa da takardu zuwa zauren majalisar dokokin jihar da kuma buƙatar dawo da ita kanta sarautar kamar yadda ya same ta bayan da ya gaji Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Ku a matsayinku na 'yan gida, ya kuke kallon wannan abu? Dawo da shi da kuma haɗe masarautu a matsayin guda.
Alhamdulillahi. Ai dawo da mai martaba Khalifa Sarkin Kano na 14 kan kujerarsa kamar yadda aka ce, ai abu ne na alheri. Kuma mu muna goyon baya 100%.
Amma wani abu ne yake iya zamtowa kamar na mamaki ga jama'a shine ba a taɓa ganin haka ta faru ba a jihar Kano nan kusa.
Eh, haka za a yi, amma an taɓa yi wajen shekara 300 da wani abu wanda Sarkin Kanon ya tafi kuma ya dawo. Kuma a sauran masarautu da yawa an yi, an yi a Zaria, an yi a Daura, an yi a Pindiga, an yi a ƙasashen kurkusan nan masu Nijar da sauran garuruka da yawa. Duk gasu nan da yawa garurukan da aka tafi sarakunan sun tafi kuma Allah ya dawo da su. Don haka shi ma ba mu da makawa, ba mu da wani abu da za mu gaya wa Ubangiji domin mun riga mun san Ubangiji baya sabon aiki. Kuma Allah shi ne mai yi, shi zai tabbatar mana da alherinsa a kan wannan batu. Kuma magana da kake ta cewa ƙungiyoyi sun zo sun kawo takardu, wannan ra'ayinsu ne. Dama kuma ra'ayin al'ummar Kano ne domin suna tuna irin tagomashi da abubuwa na alheri da wannan bawan Allah ya zo ya kafa a jihar Kano. Kuma ba za su taɓa mantawa da shi ba a rayuwa. Mu ma haka ba za mu taɓa mantawa da shi ba. Domin kana ambaton sunansa za ka ji ko mutum ba me yake yi wallahi sai ya ji wani abu a zuciyarsa na sosuwa da yanda da kiɗima da yanda mutane suke da shauƙin su gan shi yau a ce yau shi ne yake gudanar da harkar mulki kamar yadda ta saba. Kano za ta dawo hayyacinta, za ta dawo yadda take a da, ta zama guda ɗaya, babu farraƙu, babu rashin zumunci. Yanzu duk an tarwatsa kan mutane na gidan, an tarwatsa zumunci, an lalata zumunci. Wannan magana ce ta gaskiya. Mutane da yawa ba sa so a yi magana, amma magana ce ta gaskiya. An lalata zumunci, an shigo mana da waɗansu abubuwa daban wanda yake baƙi da 'yan gidan aka haɗu aka cakuɗa komai aka lalata mana zumuncin. Waɗansu daga cikin 'yan uwanmu suka shiga ciki suka lalata komai.
Idan aka ja layi zumuncin ba zai dawo yadda yake ba.
Ai ba maganar jan layi, ai ba jan layi aka yi ba. Ai ba jan layi ba ne. Ai shi ne daidaiton zumuncin wannan. Dawo da abu kan yanda yake. Ai mutumin da ba zaɓarsa aka yi ba, ba cewa aka yi an zaɓe ka ba, kawai ɗauki naɗa aka yi maka. Ai babu maganar ka ce za ka ga abun nan yanda yake, yanda kake sonsa. Kuma ko ka same shi a yanda yake ba za ka samu jin daɗinsa ba. Domin wanda yake kai cewa fa aka yi cirewa aka yi. Kai kuma da ka zo kawai ɗauka aka yi aka ce maka ungo. Idan mai abun nan ya zo an ce a ɗauka a bashi kayansa, menene laifi a ciki? Mai kaya ne ya zo ya ce ga kayana ne dama, na dawo ina buƙatar kayana. Ko waɗansu suka dawo suka ce masa suna buƙatar a dawo da mai kayan nan da aka raba shi da shi saboda da gilli aka raba shi da kayan nan kuma ana so a dawo masa da kayansa. Sai ya zama laifi? Ba zai zama laifi ba. Babu laifi a ciki. Kuma mu ba mu ga laifi a ciki ba domin abu ne ma da zai daɗa ƙarfafa harkar zumuncin.
Wasu daga gefe suna ganin kamar dawo da hannun agogo baya ne batun ita kanta haɗewar masarautun a ce an dawo da su guri guda.
Ai agogo ma ci gaba zai da aiki mai kyau domin kamar sabis aka yi masa. Lokacin da yake a baya agogon nan tafiya yake yana latti. In lokacin asuba ya yi baya iya gaya maka cewa asuba ta yi, azahar ta yi baya iya nuna maka azahar ko la'asar ko magariba ko isha'i. Amma wannan abu da su jama'ar Kano suka gani da ƙungiyoyi da suka gani, to ya taso mana da cewa wannan agogon aiki zai yi wanda yake aiki ba na tsayuwa ba, ba zai ringa tafiya yana tsayuwa ba.
Kuma aiki zai yi sadidan kamar yadda ya saba aiki a baya, kuma har sai ya ɗora a kan abin da yake, domin ya samu sabis mai kyau daga barinsa wajen nan, daga ɗauke shi daga yadda yake hannunsa aka mayar masa da shi baya. To yanzu ci gaban da aka yi masa sabis, Allah zai kawo masa wani irin wankewar ƙwaƙwalwa sosai da zai ci gaba da gabatarwa da jama'ar Kano aiki na alheri da kuma ci gaban jihar Kano baki ɗaya. Kuma sai Allah ya kawo wani abu wanda yake gashi Allah ya kawo shi kansa gwamnan da Allah ya kawo, gwamna ne daga gidan Dabo wanda yake kuma ya san menene gidan, ba farraƙo ya zo yi ba, amma wata manufa ce wadda take idan aka haɗa fari da fari abu zai tafi yadda ake so. Kuma an nemi mai neman kuka ne aka ce aka jefe shi da kashin awaki. To abu ya yi daidai, an ɗora ƙwarya a kan gurbinta.
Amma ana gudun kamar kada a siyasantar da harkar ita masarautar a jihar Kano.
To ai ita a baya, ko da yake ni ba ɗan siyasa ba ne, amma ai ita abin da ta ɗora a kai ita gwamnatin da ta tafi, ai daman ba a kan Allah da Annabi ta shirya wannan abu ba. Kuma ta yi ne da gilli, ta yi ne domin da wata manufa tata ta daban wadda take so ta cimma. Idan da ta tsaya a kan shi kansa mai martaba Malam Muhammadu Sanusi, Sarkin Kano na 14, inda ta tsaya a kansa shi kaɗai, to wani abu ne daban. Amma sai ta ɗauko abu ta kawo gaba ɗaya ta lalata masarautar, ta nemi yadda za ta yi ta shiga cikin mutuncin kowane gida a cikin masarautar, ta hargitsa kan gidajen domin ta samu manufarta. Kuma da ta samu manufar nan tata, manufar tata ta tabbatar ba mai ɗorewa ba ce, saboda ai abu ana cewa ai akan constitution, ai babu constitution in dai ba na Allah ba ne, ko menene shi za a iya mai da shi baya a gyara shi kuma a dawo da shi kan abin da yake na daidai. Kuma wannan babu abin da zai kawo mana, ba zai kawo mana wani farraƙo ba, zai kawo mana wani fitina ba, mu ba ma ba wani abu da zai kawo mana sai daidaito ma da zai daɗa tabbatar da gidan ya zauna a kan mazauninsa.
Aikin da ake ta ganin yana yi tun lokacin da yake kan sarauta da kuma irin ayyuka na kishi da ita kanta gwamnatin take yi, ana ganin kamar gaɓa ce da za su iya haɗa kai su ciyar da jihar Kano gaba. Kasancewar mai girma gwamna ko da yaushe mutane suna yaba masa wajen samun ayyuka na ci gaba. Shi kuma wasu kamar yadda suke faɗa, a matsayinsa na masani kuma wanda ya san al'amura da yawa, ya san mutane a duniya, ya san harka ta tattalin arziki, kamar kusancinsa da mai girma gwamna da kuma dawowarsa a matsayin sarkin Kano a wannan lokaci zai iya taimakawa na bunƙasa harkoki a jihar Kano. Ya kake kallon wannan batu, duk da dai kana da kusanci da shi mai martaba sarki?
Ai alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kai. Kuma a baya idan ka duba gwamnatin da ta gabata, rusasshiyar gwamnati da ta gabata, za ka tabbatar da cewa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi mutum ne jajirtacce akan ciyar da Kano gaba. Sun yi tafiye-tafiye zuwa ƙasashen China, ƙasashen Turai da ita gwamnatin da ta gabata, wadda kuma ya ɗauko ayyuka wanda za su zo za a kafa a jihar Kano. Su kuma suka kawo nasu saboda wani son zuciya da wani abu na daban wanda suke ganin shi ne za su kawo domin su samu wani abu. Shi kuma ya ga cewa abubuwan nan da ake kawowa ba ma na ci gaban Kano ba ne. Domin abin da za a kawo ɗin wanda za a kawo ba mu zai yi wa alheri ba, su waɗanda aka zo ƙasashen da suka kawo harkar nan su ne za su ƙaru da wannan harkar. Amma ta yanda zai bi ya bi ya bi duk ta yadda zai yi ya kawo daidaito a kan su bi abin da yake nema, saboda duk duniya tana taƙama da shi. Mutumin da ya riƙe CBN gwamna, duk duniya babu CBN gwamna da ya yi tasiri a ƙasan nan wanda aka ringa jin sunansa. Mu ba mu san da ba mu san ma ana cewa gwamnan banki ba, sai akan sa muka fara sanin ana cewa gwamnan banki. Har mutumin da ya fito ana cewa yana ɗaya daga cikin mutum 100 da duniya take tunƙaho da su. Kuma mutumin nan duk duniya idan ya yi motsi sai an ji shi. Babu yadda bai ba, gabar da yamma, kudu da arewa, duk yadda ya motsa aka ce Sarkin Kano Muhammad Sanusi the Second, ya ce magana ta ƙare.
Shi sa wasu suke ganin wai ya yi wa jihar Kano ɗin kaɗan, jihar Kano ɗin kam ta yi masa kaɗan da ya dawo ya riƙe ta, wai ana masa fatan alheri a duniya ko a Najeriya.
Ai a yanzu ma abin da yake yi kenan, harkar duniyar yake da kuma harkar Najeriya da kuma harkar jihar Kano a yau ɗin nan, kuma dawowarsa ita ce za ta sa wannan abubuwan da yake yi ya ci gaba da abin da yake, saboda Kano ba ta yi masa, ai Kano ita ce daidai da shi. Ai a wannan ƙadamin shi ne daidai da Kano.
Domin ci gaban da za a samu tun da ya tafi, ka gaya min ci gaba da aka samu wanda yake jihar Kano ta same shi yau a shekara 4, ka gaya min wani ci gaba guda ɗaya ƙwaƙƙwara, ko kuma wani ya zo ya gaya min ya ce min ga wani abu guda ɗaya muhimmi wanda jihar Kano ta same shi na ci gaba ne duk da gillin da aka kawo a ciki.
Taura biyu yake taunawa a lokaci guda kenan.
Ai idan tauran ma ta kai biyar, shi kaɗai zai iya tauna ta. Saboda daidai yake da duk abin da kake faɗa, daidai yake da shi. Saboda mutum ne wanda yake namiji jajirtacce kuma mara tsoro. Ga faɗar gaskiya a duk yadda take ta taso sai ya faɗe ta. Kome ɗacinta kuma kome za ta jawo masa, ya san akan gaskiya yake. Don haka mu shi yasa ka ga muna tare da shi saboda faɗar gaskiyarsa. Kuma duk wanda zai zauna da shi, in dai ba za ku yi gaskiya ba, to magana ta gaskiya ba za ku yi, ba za, ai ba za ma ka yi tsawon rai a kusa da shi ba.
Menene abin da ko da yaushe kake tunawa a zamantakewarka tare da shi?
Ai a koyaushe shawarwari da yake ba mu ta zumunci, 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 kullum maganarsa kenan. Kuma da yanda yake taimakawa 'yan uwa, da yanda yake taimakawa nakasassu, da yanda yake taimakawa talakawa. Ai mu alherinsa babu abin da za mu ce sai dai mu yi wa Allah godiya. Saboda iyaka zumuncin da ya nuna wa gidan Dabo, shi yake wahaltawa sarauta, ba sarauta ce take wahalta masa ba. Kuma duk duniya ta sani. Idan ya samu naira 10, to naira 8 ta masarauta ce. Naira 2 ce wacce za a sa a gaba, ita ma naira 2n sai an ci da waɗansu daga ciki. Amma ba zai cinye ta shi kaɗai ba. Don haka shi yasa muke ganin mu ba za mu mance da shi ba a rayuwa, saboda yanda ya jajirce a kan gidajenmu gaba ɗaya gidan Dabo. Ya ce domin ruwan Jakara ne, idan baka sha ba ma an sha maka. Ya riga ya zama ruwan Jakara da ake cewa idan baka sha ba kakanni sun sha, ko iyaye ko waɗansu 'yan uwa, ko kuma kai kanka ka sha, sai dai da ake cewa ciki mai mance alheri. To shi ne wannan.
Wane saƙo daga ƙarshe kake da shi musamman ga al'ummar jihar Kano a daidai lokacin da suke ta fatan ganin ya dawo kan karagar sarauta, da kuma ku kanku 'yan cikin gida wajen ganin an zauna lafiya kuma an haɗa kai an ci gaba da zumunci kamar yadda yake a baya?
Alhamdulillah. Ai jihar Kano za ta yi sabon ango, ko kuma na ce daman angonta ne wanda ta riga ta saba da shi, ɗorawa za a yi daga wajen da aka tsaya. Kuma ina yi wa duk wani ɗan uwa fatan alheri da cewa wannan abin da ake shirin yi da jama'a suka haɗu suke cewa ga abin da suke so, alheri ne ga mu kanmu da gidajenmu gaba ɗaya. Saboda babu wani ci gaba da za a yi in an ce an riga an rarraba mana kai. Domin yanzu babu wani ci gaba da muka samu da kai nan ya rarrabu. Wani ci gaba muka samu? Babu wani ci gaba da muka samu. Kuma ina yi wa mutanen Kano fatan alheri, kuma ina fatan Allah ya zaunar da jihar Kano lafiya. Allah ya kawo mana ci gaban arzikin ƙasa. Wannan fitintunu da suke faruwa na rashin abinci da tsadar kaya da abubuwa da suke tasowa na rashin tsaro, rashin zaman lafiya, sace-sacen mutane da waɗansu abubuwa dai da suke tasowa na fitintunu, Allah ya kawar mana da ita a jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya.